Iran ta musanta tattaunawa da Amurka. Wannan kalamai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke cewa tattaunawa tsakaninsa da Iran tana yin galaba, kuma ana samun tattaunawa mai ma'ana tsakaninsa da wani babban jagora a ƙasar, duk da dai bai kama suna ba. To amma a hukumance, rundunar juyin juya hali ta Iran ta musanta waɗannan kalamai na Trump, inda take cewa shi kaɗai ya san da wanda yake tattaunawa. A gare ta babu wata tattaunawa da Amurka da take gudana a halin yanzu. Duka dai wannan kwangabakon baya na shugaban Amurka da kuma mayar da martani daga Iran ɗin na zuwa ne bayan da shugaban na Amurka Donald Trump ya baiwa ƙasar wa'adin sa'o'i 48 domin kai hari kan cibiyoyin wutar lantarkinta matuƙar bata buɗe mashigin nan na Hormuz da ake cece kuce a kansa ba. To amma ganin jajircewa ko kuma turjiyar da Iran ta nuna, daga baya shugaban na Amurka ya janye waccan barazana, inda ya ce tana da alaƙa da tattaunawar da yake yi da wannan babban jagora na Iran wanda bai kama sunansa ba. Yayin wata tambaya da 'yan jarida suka miƙa wa shi Trump ɗin, sun tambaye shi wane ne wannan jagora, ko dai jagoran addinin ƙasar ne, wato Mujtaba Al-Khamenei. Trump ɗin ya ce ba shi ba ne. Abin jira a gani dai shine yanzu, shin Trump ɗin zai kai wancan hari wanda ya ce dama ya janye shi ne na kwanaki 5, kuma wani mataki Iran ɗin za ta ɗauka idan har ya kai wancan hari, saboda ta yi barazanar cewa tabbas ne za ta mayar da bikin hari matuƙar aka kai mata irin wannan hari, kuma zai ƙare ne akan Isra'ila da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya da kuma nakiyoyin ƙarƙashin teku da ta yi alkawarin dasawa a cikin tekun da ya ratsa Gabas ta Tsakiya matuƙar dai wancan hari na Trump ya yi nasara. Wasu na ganin cewa janye waɗannan kalamai na Trump wataƙila wata hanya ce ta kawo ƙarshen wannan yaƙi. To amma idan har hakan ta tabbata, wace nasara aka cimma a wannan yaƙi?